Wato wannan yana ɗaya daga cikin dalilin abin da ya sa ƙasashen da suka ci gaba ba sa wasa ko musƙala zarratin gurin idan suka ga 'yan ƙasarsu ko kuma talakawan ƙasarsu sun harzuka, sun fusata, suke ƙoƙari suke solving na wannan matsalar a before abin da ba sa so ya faru. Ƙasar Madagascar a halin yanzu ana tunanin sojoji sun karɓe iko da ƙasar, duk da dai bai gama tabbata sun karɓe iko da ƙasar 100% ba, amma kuma sun ayyana ko kuma sun sanar da sun karɓe iko da wasu guraren. So har yanzu dai shugaban ƙasar yana ƙoƙarin shawo kansu na a zo a yi sulhu a samu matsaya, to amma su a duk take-taken su da alamomin su suna ƙoƙarin karɓe ƙasar ne. In ba ku manta ba, na kawo muku bidiyo inda ƙasar Madagascar suke ta zanga-zanga tun 25 ga watan Septemba. To har kawo yanzu suna zanga-zanga. Shine a yau abin da ya faru ya faru, sojoji suka ayyana cewa sun karɓe iko da wasu ikoki a na ƙasar. Shine kamar yacce kuke gani abin da yake faruwa, don har sun sanar da kifar da mulki ko kuma karɓe iko da wasu a ma'aikatan gwamnati.
Misy manimba